Allah alƙawari, ya ce, ya Allah, na yi maka alƙawari idan ka azurta ni da ‘'ya'yaye mazaje guda 10 ƙarfafa, na yi maka alƙawari zan ɗauki guda ɗaya a cikinsu in yanka don farin cikin abin da kai mini. Bayan wannan alƙawari ba, yana kan tafiyar rayuwa, an haihu yau, an haihu gobe, an haihu jibi, an haihu gata, ana nan tafiya tana nan har Allah ya bashi ‘'ya'ya guda 10. ‘Ya'yan nan guda 10, ƙarami a cikinsu shine Sayyiduna Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya so ya cika ma Allah alƙawari, abin bai yiwu ba, ya dame shi, wa zai yanka a cikin ‘ya'yansa? Gashi ya yi ma Allah alƙawarin zai yanka guda ɗaya bayan hadiya idan Allah ya bashi ‘ya'yaye guda 10. Yana kan wannan damuwa sai ya ɗauki, wato a ƙa'ida to ya kamata ya yanka wanda ya zo a ƙarshe ne, shi ne wato na ƙarshen kuma shi ne annabi, shi ne Sayyiduna Abdullahi. Sai ya ce to shi zai yanka, amma abin sai ya dame shi, da ya so ya yanka shi, ya ɗauke shi ya tafi da shi wajen gunkinsu da suke bakace su yanka abin yankawansu. Sai mutanen Makka Ƙuraishawa da sauran ‘yan uwan shi Abdullahi suka ce, baba, ka dai dubi wanda za ka yanka, ba za mu yadda ka yanka wannan yaron ba, domin dukkansu Allah ya jarabce su da son shi. Abin da dame shi, sai ya ce to yanzu abin da za a yi, bari mu samu mafita. Sai ya ɗauke shi ya je da shi har ƙasan Yemen wajen wani gunki nasu. Wasu suka ce a garin Makka ne. Ya je wajen wani gunki nasu, ya yi abubuwan da zai yi irin nasu na wannan lokacin. Da ya je ya yi ƙoƙari, yana so, wasu suka ce a wajen wani mai dokantaka ya tafi, yana so ga bakacin da ya yi ma Allah, amma ga wanda ya kama cikin ‘ya'yansa kuma shi baya so ya yanka shi, yanzu menene mafita? Sai ya ce to mafita abin da ya fi, ka je ka sa shi wannan yaro Abdullahi da kake so ka yanka, ka yi ƙuri'a tsakanin shi da raƙumi, in ya kama raƙumi to ka tsira, sai ka yanka raƙumi a maimakon ɗanka. In bai kama raƙumi ba ya kama shi, sai ka yanka shi. Sai ya ce to idan ya kama shi ba wani mafita, shi kenan sai in yanka shi. Sai ce to tun da raƙumi ɗaya za ka fara, ka je kai ta ƙarawa har zuwa lokacin da za ka ga ƙila ya kama raƙumin. Ina fata mana ji. Ana nan da ya zo yin ƙuri'a tsakanin raƙumi da Abdullahi guda ɗaya, sai bai kama Abdullahi bai kama raƙumi, ya kama bai kama raƙumi ba sai ya kama Abdullahi. Sai ya ƙara raƙumi guda 10, ya ce yanzu ba zai yi biyu ba, bari ya sa raƙumi 10. Da ya sa raƙumi 10, ya yi ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙumi 10, ƙuri'a ya sake kama Abdullahi. Abin ya dame shi, sai ya cira daga raƙumi 10 kai tsaye sai raƙumi 100. Da ya kai raƙumi 100, sai ya ce to ya yi ƙuri'a. Da ya yi ƙuri'a sai ya sake kama Abdullahi, bai kama raƙumi 100 ba. Hankalin kowa ya tashi domin dukiyarsu zai ƙare. Sai ya ce kai, ya yi bakace ko raƙumi 1000 ne. Da ya sa raƙumi 1000 ya yi ƙuri'a da Abdullahi, sai ƙuri'a ya kama raƙumi guda 1000. Raƙumi ɗaya ya kasa fansa Abdullahi, ya kasa, raƙumi 10 sun kasa fansa Abdullahi, 100 sun kasa fansa Abdullahi, sai raƙumi 1000 su ne suka iya fansa Abdullahi. To raƙumi 1000 ma hikiman Allah ne a ciki. Ai ba abin da zai iya fansa, fansan ba na Abdullahi ba ne, na Ibnu Abdullahi ne. Fansan ba na Abdullahi ba ne, na Ibnu Abdullahi ne. Wannan kuma wata hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Da aka zo aka yanka raƙumi guda 10, aka bar Abdullahi. Abdullahi ya kai inda ya kai har mahaifinsa ya aura masa wato Nana Amina, inda ta mahaifinsa ya sadu da ita ta samu cikinsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Abdulmuttalib yana da wani aya, har da yake addinin musulunci bai zo a lokacin ba, kuma addinin musulunci bai ma'ana ba a ba shi annabta ba, kuma addinin Annabi Isa wannan lokacin babu shi. Sannan suna nan dai suna wasu irin bauta na gumaka, amma zuciyarsu baya so. Shi yana cikinsu. An ce shi ne mutum na farko kafin addinin musulunci. Lokacin da ya samu shugabancin Ƙuraishawa, sai ya haramta yin ɗawafi a Ka'aba tsirara. Shi ya fara wannan, shi Abdulmuttalib. Shi ya fara haramta kashe 'ya'ya mata da rufe su suna da rai. Shi ya fara wannan.
Shi ya fara sa dokan bulala na duk wanda aka kama ya yi zina. Shi Abdulmuttalib shi ya sa wannan. Kuma shi ne ya fara sa dokan in an kashe mutum sai an biya diya raƙumi 100. Wannan Abdulmuttalib shi ya sa wannan. ‘Yan uwa, mu ga hikiman Allah da abin da ke ciki. Wa'innan dokoki guda biyar zuwa shida wanda Abdulmuttalib ya sa a cikin zamanin sa Qurayshawa, duk addinin Allah ya tabbatar da su a cikin Alƙur'ani. Allah ya haramta wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Allah ya haramta wannan. Sannan kuma maganar zina, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya wajabta akan maganar kisa, wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatin ila ahlihi illa an yasaddaqu. Kaga wannan duka shi Abdul Muttalib shi ya fara wannan a zamanin manzo, tun manzo Allah ma ba a haife shi ba, balle ya zama annabi. To haka wannan alamomi ne na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi annabi, yan uwa, ya zama wajibi ga dukkan musulmi su yi taron murna na samuwan shi a cikinsu, don Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya yi wa musulmi baiwa, ya yi wa muminai baiwa, tun da ya samar da manzon Allah a cikin muminai. Shi ɗan adam ba shi ne farkon abin da Allah ya halitta a duniya ba. Farkon abin da Allah ya halitta a duniya shi ne hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Farko an rawaito daga wajen Sayyidina Aliyu, ɗan Sayyidina Husaini, ɗan Sayyidina Aliyu, ya ruwaito daga wajen Sayyidina, shi Sayyidina Aliyu ya ruwaita daga wajen babansa Husaini, Husaini ya ruwaita daga wajen babansa Aliyu, Aliyu ya ruwaita daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me suka ruwaita? Manzon Allah ya gaya ma Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya gaya ma Husaini, Husaini ya gaya ma Aliyu. Yace manzon Allah ya gaya masa, ya ce kuntu nuran bayna yaday rabbi qabla khalqi adama bi 14,000 am. Yace ni haske ne da Allah ya halitta shekara 14,000 kafin a halicci Annabi Adamu. Shi ne Shehu Ibrahim yake cewa nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul anwari wal anjali. Farkon halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, ayati ga wajen Abdul Muttalib, baffa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidina Abbas ya ce, ya Rasulullahi, Qurayshawa sun zauna suna ta wasu maganganu, amma maganganun na fahimci da kai suke yi. Wai kana cewa kai ne akramu halqin lahi, kai ne abdalu halqin lahi, kai ne sayyidu waladi adama, kai ne ahabbu halqin lahi ila lahi, kai ne halilul lahi, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Sai suna alfahari suna cewa, sai wannan ya ce ai mu asalin mu a cikin Qurayshawa mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Sai manzo Allah ya ce ayya, ai inna Allah ta'ala khalaqal khalqa faj'alani min khairi, inna Allah ta'ala khalaqal khalqa faj'alani fi khairi firqihim. Allah ya halicci halitta, kuma da ya halitta ya sa su daban-daban, sai ya sa ni ne mafifici cikin halitta, cikin jama'un da suke mafifita. Ya ce inna Allah khalaqa hayyara al-qaba'ila faj'alani fi khairi qabilatin, inna Allah hayyara al-buyuta faj'alani min khairi buyuti wa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baitan. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala yayi halittu, yayi gidaje, yayi kabilu, ya kuma yi jama'u jama'u daban-daban. Sai ya zaɓe ni, ni ne in aka ɗauka ɗaya da ɗaya annabi ya fi kowane halitta a duniya. Ɗaya da ɗaya kowane mutum annabi ya fi kowane mutum. Ai idan muka duba kissa na tsaga ƙirjinsa sallallahu alaihi wasallam, shi annabi tun da mace take haihuwa a duniya ba taɓa haihuwa irin mace ba taɓa haihuwa irinsa ba. Mace da ta haifi mutum Ɗa namiji ko mace, ko ‘yan biyu ko ‘yan uku, kai ‘yan uku, ‘yan ila ma sha Allahu ma. Mace ba ta taɓa haihuwar irin manzon Allah ba. Ciki, mace ta ɗauki ciki, ba a taɓa ciki irin na manzon Allah ba. A haifi ciki, abin da ke ciki, ba a taɓa haihuwar irin manzon Allah ba. Ya zo a cikin ruwaya, lokacin da wato ƙabilan Banu Sa'ad ibn Bakr, wato ƙabilan su Nana Halima kenan, suka shigo garin Makka neman masu shayarwa. Su mutanen Makka suna da waɗansu al'adu, shi ne idan aka haifar mu mutum ɗa, sai ya nemi wanda zai ba raino a cikin mutanen ƙauye mata. To kuma al'adarsu ba sa so su ba wacce take mai reno talaka. Su ma masu zuwa neman rainon ba sa so su ɗauki wadda iyayen shi talaka ne. Ba an daidai kenan ba? To shi kenan, a wannan lokaci sai an haifi manzon Allah. Manzon Allah da aka haife shi, an ce mata guda takwas suka raine shi. Na farko akwai Nana Amina, mahaifiyarsa, ita ta fara haifar shi. Na biyu bayan Nana Amina sai Suwaibatu jariyatu Abi Lahabin, ita ta raine shi, wacce ta je taima Abu Lahabin bushara da an haifi manzon Allah, ya ce ki je na iya taki domin Allah da wannan bushara da kike yi. Ita ce ta biyu. Daga nan sai Haulatu bintul Munziri, daga nan sai Ummu Aimana Baraka. Wato wannan Ummu Aimana gado ne na manzon Allah da wajen mahaifinsa Abdullahi, tana cikin abin da manzon Allah ya gada. Mun samu huɗu ko? Daga nan sai wata mata ana ce mata Sa'adiyya, amma ba wannan Halimatu Sa'adiyya wacce take daga Banu Sa'adiyya wato binta Abi Zu'aibin ba, ba wacce take daga Banu Sa'ad ibn Bakr ba, sai wata Sa'adiyya. Daga nan kuma sai ita waɗansu mata guda uku ana ce musu kowace su Atika Atika, sai kuma wacce take ita wannan Halimatu Sa'adiyya din. To manzon Allah ya fi zama a wajen wannan Halimatu Sa'adiyya fiye da wajen dukkan matan da suka rene shi. Ana fahimta? To shi manzon Allah lokacin da ƙabilun Banu Sa'ad ibn Bakr suke fitowa neman abin da za su raina a wancan lokaci, ina so mu gane cewa manzon Allah ba a taɓa yin mutum irin shi ba, ba a taɓa ciki irin sa ba, ba a taɓa yi wa irin sa ba. Ai shi ne Hassanu da Sabit wato yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa misluka lam tara qattu ayni, fa misluka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Allah ya yi ka irin ka ban taɓa ganin matar da ta haifa a duniya ba. Wata mata ba taɓa haifar irin ka ba, ban taɓa ganin irin ka ba. Kuma an yi ka, yalla ya yi ka ba wani aibi tare da kai, sai ka ce kai ka ce ma Allah ga yadda zai yi ka. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sayyidina Abu Huraira ya ce wata rana manzon Allah ya fito daidai daren wata 14 ga wata, sai na kalli annabi da kyau, na fito daga cikin Banu Sa'ad ibn Bakr sun zo an nuna musu manzon Allah amma sun ki ɗauka, suka wuce abinsu. Ita ma na Halima ta zo an bata shi ta ki ɗauka, tun da dama ba ta da komi, ta ce ba za ta ɗauka ba. Sai ta ce gaskiyar magana mun ki ɗaukan shi ne don muna ɗaukan yara ne da fatan iyayensu za su ba mu wani abu mu ƙara guzuri. To kuma sun fito gida a wannan shekarar, cikin shekarar fari mai tsananin fari, ana tsananin wahala. Ita kuma ta fito tana kan jaki, kuma jakan mata mace ba ma namiji ba. Sai wani tsohuwar raƙumi, sai wata tsohuwar raƙuma, raƙuman kuma koyaya kai da ita ba ta duk da kafarta, koyaya kai da raƙuman ba za ka samu ko ɗigon nono ba. Ana wannan hali duk matan da suka fito daga cikin Banu Sa'ad ibn Bakr sun samu yaron da za su raina, suka gama, aka yi alƙawari za a koma gobe da sassafe za a bar gari. Ana wannan hali sai ita na Halimatu Sadiya, dama da za ta zo, ta zo tare da mijinta, ana ce masa Alharis ibn Abdul Uzza. Haris ibn Abdul Uzza ta zo da shi, sai ta ce mai gida ina da shawara. Sai ya ce menene shawaranki? Ta ce da mu koma gida ba mu da yaro ana mana dariya, gara in je in ɗauki marayan can mu yi daidai, ban da shi, shi ma bai da shi, mu je mu ƙarata.
Sai ce to haka ya fi mana bisa mu koma gida ana dariya. Allah ya ƙara ma Imamun Busiri yarda, Allah ya ƙara masa rahama. Sai yake cewa wanda na fi radaihi mu'jizatu laysa fiha anil uyun hafa'u iz abathu liyutbihi murdi'atu qulna ma fil yatimi anna ghina'u iz abathu liyutbihi murdi'atu qulna ma fil yatimi anna ghina'u a fa'atathu min ali sa'din fatatu qad abatha li faqriha ar-ruda'u أرضعته لبانها فسقتها وبنيها ألبانه الرشاء أصبحت سولا عجافا وأمست ما بها شائل ولا أدفاء يا لها منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها وجزاء وإذا سخر الإله أناسا لسعيد وإذا سخر الإله أناسا لسعيد وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء. Ta zo ta ɗauki manzon Allah, da ta ɗauki manzon Allah da daddare ne za su bar garin Madina Makka da safe. Da ta zo da shi tare da abin yaro da take raino, ta ce kullum da daddare bayan mun gama yawon neman jarirai, idan mun dawo ba ma iya bacci, ga wahalar neman yaro ga kuma jaririn da muka zo da shi hana mu bacci. Wai me yasa yaro yake hana su bacci? Saboda nonon ta ba nono a ciki, raƙumin su kuma ba nonon da za a tasa a ba yaron sai kuka. A daren da ta je ta ɗauko manzon Allah, ta zo da shi, ta dawo da shi, sai ta shiga cikin ɗakinta, wato ɗakin shine kamar zan bukka nata,